Yawwa, to jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Insha Allah yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu nuna yadda za a yi depositing a account ɗinka na AAS in dai har ka riga da ka yi rijista. So kana buɗewa cikin application ɗin ko in ce website ɗin, nan gurin zai kawo ka, wato dashboard ɗinka. To abu na farko da za ka yi, wurin ɗigo-ɗigon can guda uku, nan gurin za ka taɓa, wato nan gurin kenan. Idan ka taɓa zai buɗe ma, zai baka option kamar haka. To wurin da aka sa deposit, yawwa, to yana kawo ka nan gurin, nan gurin da aka saka deposit, nan gurin za ka shiga, nan gurin kenan. Idan ka danna zai buɗe, gashi nan, sai ka sa deposit. Yanzu fejin zai buɗe. Yawwa, ga fejin ya buɗe. To wajen da aka sa select wallet sai ka danna. Gashi nan an sa minimum USDT 20. So at least za ka iya sa 20 USDT abin da ya sama. Sai kawai ka danna. Wurin da aka sa amount sai ka sa adadin abin da kake so. Maybe kana so ka yi depositing 20 ko 500 ko ma da any amount, amma bari mu misali da $20. Idan ka sa 20 ɗin nan sai ka danna continue. So this is network refreshing, zai buɗe. Aha. Yawwa, so nan gurin shine gurin da za ka kwafi wallet address. Wannan ita ce wallet address ɗin da ake expecting ka je ka turo kuɗi a ciki, wanda idan ka turo zai shiga cikin AAS account naka. Sannan kuma ga wani bayani a ƙasa. Gurin da aka sa amount 20 shine kuɗin da za ka turo. Sannan gurin da aka sa charge 0.65%, ma'ana abin da za a caje ka idan za ka turo wannan kuɗin kenan a cikin wannan AAS. Total abin da za ka turo 20.13 USDT. Sannan kuma za ka yi la'akari da exchanger da za ka turo nawa za su caje ka. Mostly idan daga Binance za ka turo, abin da suke ɗauka $1 ne. So kaga mutum zai in za ka sa gaba ɗaya za ka sa $2. Su ɗauki $1 sannan su turo ma ragowar cikin account ɗinka na AAS. So wannan shine a taƙaice. To idan ka tashi sai ka danna wajen copy ɗin nan. Daga nan sama ga wani guri alamun copy. To nan za ka danna. So automatically ka copy wallet address ɗin, sai ka koma cikin exchanger da kake so ka turo, maybe Binance as an example. Gashi nan Binance yana ƙoƙarin buɗewa. Da zarar ya buɗe sai ka hau kan support. Gashi nan withdraw, sai ka danna. Idan ka danna withdraw, gashi nan wani coins ne. A ce misali ni nan na tura USDT ne, shi sa gan shi a wajen history. Misali a ce baka taɓa turawa ba, sai ka zo ka rubuta USDT. So gashi nan ya fito, sai ka danna. Sannan hanyar transfer ɗin guda biyu ce. To kai za ka yi amfani da crypto. Gashi nan send via crypto network. Wannan na ƙasan baya amfani da shi sai dai idan za ka yi transfer coins daga Binance zuwa wani Binance account ɗin. Misali a ce za ka tura abokinka ko wani da kuka yi wani abu da shi. So yanzu dai muna magana akan na sama ne kawai, sai ka danna shi. To nan gurin da aka sa address sai ka danna. Wallet address.